أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. A yau mun kawo muku baƙar mallaka. Eh, fitinanniyar mallaka kenan. Eh, wannan mallaka ce wacce sai an yi wa mutum wulaƙanci yake yin ta. Eh, sai an maka wulaƙanci ko sai an miki wulaƙanci sannan ake yin ta, kuma sai mutum ya tabbata aura zai yi. Eh, insha Allahu ta'ala. Kar ka yi don ka cutar da wata ko kuma ki don ki cutar da wani. Yadda ake wannan aiki, ana rubuta wannan aya da kuka gani.
Ana samo mahaɗai kamar haka.
Wannan takarda gaba ɗaya za a rubuta ta, duk inda aka buɗa za a sa sunan wanda ake so.
A farar biya rana kafi boka. Idan namiji za a mallaka, za a samo ƙadangare.
Amma ba allo ake rubuta ba, a takarda ba.
In mace ce za a samo ƙadangaruwa.
Idan namiji za a mallaka, za a samu ƙadangare.
Eh, ƙwarai da gaske. To su ake samu.
Eh, namiji kenan, namijin ƙadangare.
Wato za a zo.
Eh, to a cikin shi za a rubuta wannan. Idan mace za a mallaka, to ƙadangaruwa ake so a samu. In aka kama ta sai a rubuta ainihin wannan rubutu a cikinta. Eh, a jikin cikin, ba sai an yanka ta ba, da ranta za a rirriƙe sai a rubuta. Yauwa, to bayan an rubuta shi kenan. Yauwa, sai a ƙara rubuta wannan takardar da kuka gani a madubi. A rubuta ta a jikin madubi. Bayan an gama rubuta a jikin madubi shi kenan sai a wanke. Sai a samu kafi boka. Eh, kabi malam. Sunan duk ɗaya ne, duk abu ɗaya ne. Wasu ce kafi boka, wasu ce kabi malam. Yauwa, to sai a same shi, a samo farar biya rana. Idan an sami kafi boka da farar biya rana za a dake su. In aka dake su suka zama gari. Yauwa, sai a wanke rubutun nan da aka yi a jikin madubi. Idan an wanke shi, shi kenan sai a ɗauki wannan ƙadangare, a ɗauko shi wanda aka yi masa rubutun shi wannan wato takarda a jiki. Yauwa, sai a sa wannan ainihin ƙadangaren a cikin rubutun. Eh, to ana sa shi fatsatsal fatsatsal kafin ya fita sai ya wanke wannan rubutun na jiki. To in ya wanke shi kenan. Yauwa, zai ma fita da kansa in ba wai riƙe shi aka yi sosai ba. To zai fita da kansa ko kuma a cire shi, duk ɗaya ne. Yauwa, to bayan an yi haka shi kenan sai a ɗauki wannan rubutun a kasa shi. Idan matar aure ce take maka wulaƙanci, matarka ce, to za ka raba shi uku. Eh, rabi, rabi za ka sha daga cikin ukun kenan. Kaso ɗaya za ka shafe fuskarka, kaso ɗaya za ka shafe zakarinka, gabanka kenan. Eh, za ka shafa a gabanka, haka za ka yi. Lokaci ɗaya ne ake aikin, gaba ɗaya an gama da shi. Idan babu aure a tsakaninku, budurwarka ce ko wata ce daban ta maka wulaƙanci ko kuma wani ne daban ya miki, saurayinki ne ya miki wulaƙanci, kike so ki janyo hankalinsa. To shi kuma ana so fuska za a wanke. Yauwa, bayan an sha sai a shafa a fuska. Eh, a sha a shafa a fuska. Yauwa, in babu aure kenan. In kuma da aure, guri uku har da gaban mutum zai sa ya wanke haka. To haka ake wannan aiki. In aka yi shi rana ɗaya ne shi kenan ka gama da mutum. Eh, wannan mallakar duk wanda aka yi ma sai an tausaya masa. Eh, saboda haka baƙar mallaka kenan, baƙa ce. Yauwa, ba kowa ma zai iya ta ba. Yauwa, wannan kuma yake akwai farar mallaka, akwai baƙar mallaka. Eh, fara ita ce gaskiya tafi sauƙi, ga aiki ga sauƙi. Eh, saboda haka Allah ya taimake mu.